Ga duk ɗan Kano ya san cewar a wannan lokacin, a wannan zamanin, a wannan gaɓar da muke ciki ta wannan ƙarnin, babu wani ɗan takara yanzu da yake a duk Najeriya. Ina maka wannan maganar tare da cika baki da kuri cewar duk Najeriya ba wani ɗan takarar gwamna a dukkanin jam'iyyu da ya isa ya gwada ƙwanjinsa da kuttun farin jininsa da na Abba Gida Gida. Da haka rashin jini rashin tsagawa, muddin za a ajiye akwati minti 30 a ƙasa, to Abba ya zama sabon gwamnan jihar Kano da yarda Allah.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
To alhamdulillah, wannan abu ne da muka daɗe muna nema, kuma lokacin da muka daɗe muna jira ne Allah ya kawo shi, wanda in banda an samu tsaiko na ɗage zaɓe da aka yi, da yanzu jihar Kano ta ɗau harami, ana celebration, ana shagulgula, ana murna na cewar Allah ya cika mana burinmu, kuma mafarkin da muka daɗe muna yi ya tabbata. Domin ko ba a faɗa ba, kai ka san karɓuwa da farin jini da tasiri irin na Abba Gida Gida a wajen jama'ar jihar Kano. Wanda kuma kana maganar farin jinin Abba Gida Gida, ba wai iya Kano bane ba, duk Najeriya ne, kuma in ce ka iya cewa duk duniya ne. Domin Abba shi kaɗai ne ɗan takarar gwamnan da ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, wasu ƙasashen ma an kaje suna da labarin Abba Gida Gida, kuma sun san shi, kuma su ne mai addu'a da fatan alheri. Balantana kuma a ce a jihar Kano da yake garin da ya aiki, ya ba da gudunmawa, yake tsaye a kan lamuran jama'a kullum, shine gaisuwa, dubiya, ɗaurin aure, jaje da dukkanin sauran abubuwa na mutuntaka da shiga harkar al'umma da kuma taimakonsa inda zai iya a lokacin da ba shi da gwamnati. Don haka Abba Gida Gida mutum ne da yake karɓaɓɓe kuma sayayye a wajen jama'a, wanda ko baya garin nan ko bai yi kamfen ba, in Allah ya yarda na yi imani za a ciyo mai zaɓe, domin ya karɓu kuma ya siyar da kansa a siyasar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na ganin cewar zai samu nasara wannan zaɓe?
To ai ƙwarin gwiwa abu ne da yake a fili, duba da cewar daga inda yake in ya fito kake ganin mutane yadda suke tahowa, mutane afuwajan afuwajan suna rababin su gaisa da shi, su yi hoto da shi, su zo inda yake. Kai ta kai jallin da Abba Gida Gida shine mutumin da za a yi rasuwa zai je gidan mutuwa, ana cikin alhini da jimami, amma za ga gidan mutuwar yana nema ya koma kamar gidan biki. Mutanen da aka yi mutuwar kaga suna nema su sha'afa su manta da mutuwar saboda ɗauki da jin cewar sun ga wanda suke so, suna cike da shauƙi da farin ciki. Da haka Abba mutum ne da yake da wani farin jini na musamman, wanda farin jininsa abu ne da yake min indillahi, wanda ni dai na daɗe ban ga mutumin da yake da farin jini irin na Abba Gida Gida ba, kuma wanda rashin jini rashin tsagawa. Muddin za a zo a yi zaɓe, to Abba zai zama gwamnan jihar Kano, kamar yadda a 2019 kowa ya yadda ya ci zaɓe. Ko su 'yan gwamnatin da suke mulki yanzu ludayin suke kan ɗau sun san ba su ci zaɓe ba, sun san Abba aka zaɓa, Abba ake so, Abba ne ya ci zaɓe, suka yi abin da suka yi. To amma wa ma sha'una illa ay sha Allah, ba yadda za a yi, Allah bai kadarta Abba zai zama gwamna a 2019 ba sai yanzu 2023. Na haka ji muke kamar mu zuƙo wannan lokaci da ya rage takaitacce domin mafarkinmu da burinmu ya cika, mu samu abin da shine mafi soyuwa a wajenmu, wanda za a yi mulki cikin hikima da ƙwarewa in Allah ya so ya yarda.
Ka yi maganar farin jini, ina farin jinin mai gidan naku gaba ɗaya Kwankwaso?
Ai jagora Kwankwaso shakundum ne. In kana maganar farin jini, jagora Kwankwaso ai in ka faɗe shi kuma to sai dai a shafa fatiha a tashi. To amma ya samu ya ɗosana wa Abba Gida Gida farin jini ne. Ka san aka ce zama da maɗaukin kanwa yakan janyo farin kai. Haka zama da mai sai da turare zai iya sawa tufafin ka yi ƙamshi ko da kai ma baka ɗauki turaren ka fesa ba. Da haka zaman Abba da Kwankwaso wannan shine sirrin farin jininsa, kuma kakan haifi ɗa ma ya fi ka nasibi. To da haka jagora Kwankwaso yana alfahari da farin jinin Abba, domin da ya kawo shi Abba ya zo da baƙin jini, shi kansa da abin zai dame shi. Amma yana alfahari da farin jinin Abba, wanda duk inda ake son a ga jagora Kwankwaso, musamman da baya gari sosai wani lokacin, sai ga cewar in bai samu damar halartar wannan gurin ba, in ya tura Abba Gida Gida sai kaga an samu wakilci gamsasshe, kuma mutane sun ji daɗi da zuwansa, sai su ga kamar sun ga Kwankwaso a wannan guri. Da haka farin jinin Abba abu ne da yake sananne, in dai ba mutum yaudarar kansa zai ba, amma ga duk ɗan Kano ya san cewar a wannan lokacin, a wannan zamanin, a wannan gaɓar da muke ciki ta wannan ƙarnin, babu wani ɗan takara yanzu da yake a duk Najeriya. Ina maka wannan maganar tare da cika baki da kuri.
Cewar duk Najeriya ba wani ɗan takarar gwamna a dukkanin jam'iyyu da ya isa ya gwada ƙwanjinsa da kuttun farin jininsa da na Abba Gida Gida. Da haka rashin jini rashin tsagawa, muddin za a ajiye akwati minti 30 a ƙasa, to Abba ya zama sabon gwamnan jihar Kano da yarda Allah. Da haka mutanen Kano, akan lamarin Abba ba ma ɗaga ƙafa, ba ma ɓoye soyayyar mu ga Abba, mukan bayyana ta a fili, mukan yi tallan Abba a kowane lokaci, loko da saƙo, birni da ƙauye ya karɓu, kuma muna kyautata zaton adalci da nasara a tare da shi. Kuma kullum kalmarsa shine Allah ya fishe shi kunyar jama'a. Yadda yake da wannan karɓuwar, burinmu a yi mulkin da za a ce gara da aka yi kuma ya fita kunyar mutane, ya yi abin da ya kamata. Amma farin jinin Abba, kai ka sani, wani ma in ya ɗosana ko ya raɓu da Abba ma zai ci zaɓe. Balantana duk wanda za a yi zaɓen su rana ɗaya da Abba Gida Gida, musamman 'yan majalisun masu albarka su 40, wanda su ma suna da nagartarsu, wanda kuma kowa in ka ɗaga shi yana da nagarta da quality da kuma ƙwarewa da gogewa a harkar jama'a, wanda su ma duk za su ci zaɓe in Allah ya yarda sati mai zuwa iwar haka da muke wannan maganar. Na san cewar Kano ana nan ana cikin shagulgula kamar yadda na faɗa a baya, domin Abba ne sanda ya faɗi zaɓe, ko in ce sanda aka ƙwace mana zaɓe, mutane suke yin salloli, ake yin alƙunutu, ake yin nafilfili, akan yi azumummuka, wasu sukan yi yanka saboda kawai Allah ya dawo mana da hakkinmu. Duk abin da ya kamata mu mun yi shi a jihar Kano. Waɗansu mutane suke ganin kamar ɓata kanmu lokaci muke, ko kuma muna ma yin abin da ba shi da tushe ko kuma ba shi da asali. To amma alhamdulillah, Allah ya amsa addu'ar mu. Wanda duk suke da hannu wajen ƙwace mana zaɓe, ba na jin da akwai wanda yake cikin walwala da nishaɗi irin shi Abba Gida Gidan da aka yi fashin zaɓe rana tsaka. Babu wani damuwa a tare da shi, hankalinsa a kwance, za a gan shi kullum yana nishaɗi, yana annashuwa, fuskarsa cike da annuri. Wannan ma kaɗai nasara ce kuma daraja ce, wanda kuma mai haƙuri yana tare da Allah. Wanda kuma yanzu lokaci ne da in Allah ya yarda yanzu ne ma ake yin Abba Gida Gida fiye da a baya, saboda mandate ɗinmu da aka yi stolen, yanzu lokaci ne da in Allah ya yarda zai dawo, kuma wanda already da akwai sympathy na jama'ar jihar Kano a tare da Abba. Suna tausaya mai yadda aka zalunce shi, aka ƙwace mana zaɓe, bai nuna a fito a yi fitina bai zauna lafiya, shi yake haƙurƙurtar da mu, yake kwantarwa da mutane hankali. To yanzu lokaci ne da za a rama biki da biki. Kira ga dukkanin masu ɓata lokacinsu suna ba wa mata atamfofi da sabulu da taliya da wani abu, duk dai da abin da za su yi. Na san cewar Allah baya sabon aiki. Mutanen Kano ba wawaye ba ne. Kun zo kun gana musu aya a hannu, an kawo tallafi na COVID-19 ku raba, kun ƙi ku raba, kun ɓoye, wani kayan ya fara lalacewa, kun ɗebo yanzu kuna packaging ɗinsa, kuna sawa a sababbin buhu, kuna zuwa kuna raba mutane, wai da shi za ku yi yaƙin neman zaɓe. Sanda ana masifa, kun hana mutane fita, kun kulle su a gida, ba ku bar su sun fita sun nema ba. An kawo tallafi ku ba ku bayar ba, an kawo ku ba su kun riƙe. Yanzu kuma kun zo kun sa mutane a yunwa, kun ɗauko wannan abun kuna watsa mutane kamar kaji da zumar su karɓa su kuma zaɓar ku. To wannan ƙalubale ne gare mu. Duk mutumin da yake mahankalci, yake mai mutunci, mai daraja, yake so ya siya wa danginsa da zuri'arsa mutunci, ya kamata ya ƙaurace wa zaɓar jam'iyyar APC a wannan ƙadamin, saboda bata zama alkhairi ba. Sun yi mulkin nan shekara 8, abubuwan duk da aka somo na ci gaba a jihar Kano sun ruguza, sun dawo da hannun agogo baya. Ana kai yara waje karatu lokacin jagora Kwankwaso, ɗan talaka wanda ba kowa ba, ni kai mai sauraro kowa ya sani, muna da misalai barkatai. Duk mai sauraron mu a wannan gabar zai iya tuno wani wanda ya san an kai shi Turai ya yi karatu, wanda ba ɗan kowa ba ya zama kowa. Irin wannan abin da aka yi jagora Kwankwaso ya yi cikin shekara 4, kuma alhamdulillah an yi lafiya, an gama lafiya. Su kusan shekara 8 ba za ka iya nuna mutum ɗaya da suka kai waje karatu ba. An zo an yi karatu free education, an ba da scholarship, an ba da tallafi, yara sun yi karatu cikin kyakkyawan yanayi da kwanciyar hankali a dukkanin jami'o'i da tertiary institutions da suke jihar Kano. Yanzu ko duk makarantar da zaka je sai ka biya kuɗi. To wannan abin muke so Abba Gida Gida ya zo ya ɗora, domin ya ɗora daga inda jagora Kwankwaso ya tsaya, kamar yadda yake faɗar cewar zai ɗora daga inda Kwankwaso ya tsaya. Shi kuma Gawuna ya ce zai ɗora daga inda Ganduje ya tsaya. To in ka zaɓi Abba, kamar ka dawo da gwamnatin Kwankwasiya ne ta ciyar da yara abinci a makaranta, da ba su uniform, da ba su littattafai, da kawo motoci a ɗauke su a kai su makaranta, a ɗauko su cikin sauƙi, da ba su scholarship, da free education, da ba da tallafi na lafiya jari, da inganta harkar lafiya, da yin tituna, da gadar sama da gadar ƙasa, da dukkanin wasu abubuwa na morewa da jin daɗi da ci gaban al'umma. Idan kuma ka ƙyale wannan, ka ce ka tafi can gurin saboda an baka abin da yake la yasminu wa la yughni min ju'in.
Abin da ƙishirwa ba zai maganin ƙishirwa ko yunwa ba, ka bi yarima ka sha kiɗa, ka je kai wancan abin daban. To nan kuma tsari ne na ka goyi da bayan a ci gaba da yanka masallatai, a ci gaba da cefanar da kasuwanni, a ci gaba da cucushe shaguna a kasuwanninmu, wanda in gobara ta tashi, Allah ya kiyaye, babu hanyar da motoci za su shiga su je su kashe wannan wutar. Ka goyi da bayan a ci gaba da ƙaƙaba wa 'yan adaidaita sahu haraji na alaƙaƙai. Ka goyi da bayan a ci gaba da uzura wa 'yan kasuwa. Ka goyi da bayan a ci gaba da yankar kuɗaɗen ma'aikatan gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, a jinkirta biyan su albashi sai sanda aka ga dama. Ka gamsu, ka goyi da bayan a ci gaba da yanke wa 'yan fansho garatuti. Ka goyi a ci gaba da hana mutanen Kano da suka yi aiki cikin shekaru 35 ko suka kai shekara 60 a hana su garatutinsu duk da sun gama aiki lafiya ba tare da matsala ba. Duk wani abu na kash da na asha ka goyi bayan a ci gaba da yinsa a jihar Kano. Shine zaɓar APC kenan. Da haka abu ne da ake cewa ga cuta ga waraka, ya rage gare ka a matsayinka na mai hankali. Ƙuri'arka ita ce 'yancinka, shine abin da za ka yanke wa mutanen nan hanzari. In kana so a gina Kano, to ka zaɓi Abba Gida Gida, ka zaɓi NNPP mai alamar kayan marmari, ka kasance ɗan Kwankwasiya ko da baka sa jar hula ba, ka zama ɗan ƙasa na gari, ka zama mai tallata mutanen kirki, ka zama mai goyon bayan gaskiya, ka zama mai ƙalubalanta da ƙyamatar zalunci da kuma gwamnatin da ba za ta iya tallafawa jama'a ba. Sai dai a ɗauki matasanmu a rinƙa koya musu saƙa a mugun zare, ana koya musu jagaliya, ana koya musu banga, ana ƙin kunna fitilu a titi, wanda hakan yakan ba marasa gaskiya damar cin karensu ba babbaka don su yi ƙwacen wayoyi, don su yi abubuwa na rashin kyautawa, don ta'addanci ya ci gaba da samun gindin zama ya miƙe ƙafa a jihar Kano. Duk wannan shine bambancin Kwankwasiya da kuma wata jam'iyya daban wacce take ba ta jagora Kwankwaso, musamman NNPP. Wanda kuma in za ka je ka taɓa alli a matsayinka na ɗan jarida da tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano a yanzu wanda zai sauka kwanan nan, Rufa'i Sani Hanga, ya karɓa da yadda Allah, Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya ƙara masa lafiya. In ka tambaye shi ka ce da PDP da NNPP da APC wacce ce tafi, kai da shi ku yi wannan maganar, zai gaya maka cewar a aljanna babu dauɗa balantana a sa tsintsiya a share, sannan babu rana balantana a sa lema a tare rana ko wani abu. Amma zai gaya maka cewar akwai kayan marmari kamar yadda a cikin Alƙur'ani. Na yi imani ko ban faɗa ba, mutanen jihar Kano ba sa murna, ba sa farin ciki, ba sa samun nutsuwa da kwanciyar hankali da wannan gwamnatin da Ganduje yake yi a yanzu. Wanda ni ina ganin ma kamar ba shugabanci suke ba, kai ka iya cewa kasuwanci suke yi, saboda su kawai abin da zai kawo kuɗi shi suke mai da hankali, ba abin da zai amfanar da al'umma ba. Shi yasa muke kira ga dukkanin mutumin jihar Kano, ƙuri'an nan taka ita ce 'yancinka. Kar ka yadda a sarayar ma da 'yanci, kar ka yadda a taɓa ma mutunci, kar ka yadda ka ba da rijistar ka ga wani da zummar wai zai baka wani abu. Lambobi da suke ɗauka, in sun ɗauka babu abin da za su yi musu, amma ku daina ma ba su lambobin rijistar ku suna ɗauka, ku nuna musu sun kun ƙi. Kano jiha ce da aka santa da naƙi tun lokacin marigayi Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. 'Yan Kano mun iya siyasa, muna da ra'ayi, muna da aƙida. Ya kamata mu nuna cewar mu salonmu daban yake, ba kamar sauran jihohi ba. Mu fito mu yaƙi mutanen nan ka'in da na'in, domin in ba mu yaƙe su ba za su yaƙe mu. Suna shirin shigo da mutanen da ba 'yan gari ba, a yi amfani da kuɗin jihar Kano a zo a lalata jihar Kano, kamar yadda aka yi a zaɓen 2019 lokacin inconclusive, daga Katsina, daga Jigawa, daga Bauchi, daga jihohi daban-daban aka ɗebo 'yan ta'adda, aka zo aka yi sansani, aka yi ganganko a gama, aka cutar da mutane a gama, aka yi amfani da kuɗin Kano, aka lalata Kano, aka cutar da 'yan Kano, aka ci mutuncin 'yan jarida, aka ci mutuncin masu mutunci, suka yi duk abin da suka yi, suka kwaci zaɓe ta ƙarfi. To sun tsaga sun ga jini, abin da suke so za su yi kenan a wannan zaɓen. To in ka kwanta a gida tsoro ya hana ka ka fito ka kwaci 'yanci, to kana kwanci 'yan jagaliya da 'yan baranda da 'yan banga za su kafa maka gwamnati, za su zaɓa maka shugaban da bai dace ba ya mulke ka. Da haka gara mu fito, wannan yaƙi ne na ƙwatar Kano daga bakin kuraye, zaɓe ne tsakanin ko a raya Kano ko a rusa Kano. To da haka ba mu da inda ya wuce Kano. Kano jihar mu ce, za mu fito za mu ƙwaci 'yancin mu, za mu yi siyasa ba tare da gaba ba, ba tare da tsoro ba. Duk mutumin da yake da fatan kawo hayaniya da hargitsi a zaɓen nan, Allah kai mana maganinsa. Burin mu a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Wanda jama'a suke so ya zo ya mulki shine dimokuraɗiyya. Ina amfanin baɗi ba rai? Yanzu ba mulkin suke ba, amma ba ruwan kowa da su.